Ɗan wasan Najeriya Ademola Lookman ya zabga wa ƙasar Kamaru ƙwallaye ɗaiɗai har guda biyu, wanda hakan yake nufin ya cire ta a wasan da ya gudana na gasar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka, wato AFCON shekarar 2024, wanda ya gudana a daren jiya Asabar 27 ga watan 1 na shekarar 2024. Ɗan wasan Najeriya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, wato Ademola Lookman, ya watsa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamaru ƙwallo a karan farko bayan shiga fili kenan. Inda kamar yadda kuke gani, bayan ƙwallo ta farko da Lookman ya jefa ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru, ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Kamaru ta ƙara zage dantse don ganin ta farke wancan ƙwallo. Sai dai a ci gaba da fafatawar har aka kai tafiya ga hutu bata farke wancan ƙwallo na farko da aka sa mata ba. Bayan dawowa kuma dab da karkare wannan wasa, Ademola ya kuma wurga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamaru ƙwallo na biyu a cikin ragar ta kenan. Wanda hakan kai tsaye ya tabbatar da karkare wannan wasa da aka buga tsakanin Super Eagles ɗin da Kamaru, an tashi ne 2 babu ko ɗaya, ma'ana 2-0. Kuma wannan ya tabbatar da Najeriya ta cire ƙasar ta Kamaru, ya kuma baiwa Najeriya, wato Super Eagles, damar zuwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe bayan da ta yi nasara a wannan wasa. Nasarar Super Eagles tana zuwa ne a daidai lokacin da ɗan wasa kaftin ɗin Najeriya, wato Ahmad Musa, yake tsaye har kawo wannan lokaci ba a kai ga sashi cikin wasa ko guda ɗaya ba. Sai dai ko menene dalilin faruwar hakan, wanda hakan ta sanya al'ummar Najeriya ke ci gaba da bayyana mamakin su na tsayawar Ahmad Musa ba tare da sanya shi cikin wasa ko ɗaya ba cikin jerin wasannin da Najeriya ta fara bugawa. Sai dai koya kuka kalli wannan nasara ta Super Eagles? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Saka inuwar jin daɗin zaman lahira da take yi a zukatan al'umma, a Taiba Quranic Science Academy ta faɗaɗa aikin inganta imanin musulmai har kan gadon baccin ku. Yanzu makarantar Attaiba ta yi nisa a koyarwa ta online har ga mata 'yan ajin jiran miji a sassan Najeriya. A koyi Qur'ani, hadisi, tauhidi, fikihu da darasin huruf duka a cikin sauƙi. Karatun addini da aiki da shi dai shine zaman lafiyar musulmi a duniya da shiga cikin masu sharholiya a kiyama. Tawayar da ke hannunku a Taiba ta isha kowa da ƙwararrun malamai masu koyar da maza da mata a lokutan da suka dace da kowa da kowa a ciki da wajen Najeriya. Binciken jami'an Hausa Guy na ɓoye ya bayyana cewa Attaiba na karatu ne da harshen Hausa da Larabci, yarenmu na aljanna, kuma makarantar Attaiba na da ajin tsofaffi da dattijai da matasa balagaggu, maza da mata, duka ta online. Maza maza ku yi amfani da waɗannan lambobi don tuntuɓar makarantar Attaiba domin samun ingantaccen ilimin da zai amfane ku duniya da.